Gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Gane zurfin ruwa mutane.
Masu kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV wadda ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia da kuma Amerika da sauran ƙasashen da ke makwabtaka da Afirka. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar kullum mukan kawo muku wannan shiri a kowane mako. A wannan satin za mu kawo muku wani shiri wanda ya jibanci wani bawan Allah Jangwarzo gwani wanda yake taimakon al'umma musamman a lahiyar Najeriya a nan jihar Katsina, wanda ake kira da Alhaji Hussaini Abubakar. Ƙwararre ne kan harkokin injiniyarin kuma ya yi aiki a ma'aikatar ayyuka da gidaje ta jihar Katsina ta ƙasa. Ya yi ayyuka a ma'aikatar ayyuka da gidaje ta ƙasa baki ɗaya a tarayyar Najeriya, wanda kuma shi ne za mu tattauna da shi a wannan karo a cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Ranka ya daɗe, barka da zuwa cikin wannan Wa alaikum salam wa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alhamdulillah, muna godiya. Allah ya jagoranci a cikin
To, a gurguje masu kallon mu za su so su ji ɗan takaitaccen tarihinka, ranka ya daɗe.
To, sunana Hussaini Abubakar. Ni mutumin Katsina ne, kuma an haife ni a Rafuka a cikin garin Katsina.
Masha Allah.
So a nan na girma, na yi firamare, na yi sakandare da a cikin garin Katsina. Daga nan kuma haka dai makarantar polytechnic shi ma. Mun yi civil engineering. Bayan haka muka samu aiki. Ana cikin aikin ko muka je muka ƙara karatu a Bayero University.
Da ke Kano.
Eh, da ke Kano.
Masha Allah.
So ma'aikatar Federal Ministry of Works and Housing ta ƙasa ta ɗauke mu aiki. So bayan wani lokaci a 2003 sai aka ƙirƙiri Federal Road Maintenance Agency. Hukumar ma'aikatar gyaran hanyoyi ta ƙasa. To sai muka koma a wajen. A nan muke aiki har zuwa yau inda muke cikin ikon Allah tun daga 2003 zuwa yanzu. Muna aiki a FERMA ne.
Masha Allah.
Insha Allah.
To, bacin ka gama karance-karance, mun so mu ji wani abu ka fara jibanta ko kuma ka fara dasa da shi musamman wanda ya zame ma misali aiki kamun ka fara aiki a ma'aikatar ayyuka da gidaje.
To, kamar dai mu tunda a gida muka tashi gaban iyayenmu. So mun tashi a ƙarƙashin renon iyayenmu. Wanda lokacin da muke suka tada mu sun kai mu makarantar allo ne. Muna zuwa makarantar allo, muna dawowa, kuma muna zuwa makarantar boko. Bayan haka kuma suka haɗa mu da babban malaminmu Shine Shehu Sani. A nan muka yi karatun tun daga fassarar ba har zuwa iyakar abin da ya samu daga karatun ilimin fiqhu da hadis.
Masha Allah.
Da kuma shi karantun Qur'ani. Shi kuma akwai makarantun da aka kai mu na allo wanda suke zagaye da mu. Muna zuwa muna dawowa a gida. To bayan haka nan, bayan wani lokaci kuma sai ya zama to da muka girma, sai ya zama to muwa muna tsare makarantun allo. Kamar nan malaminmu Malam Tukur da ya dawo daga karatun shi a gabas ya buɗe makaranta, mu ne daga cikin waɗanda mutane na farko da suka kama mashi. To alhamdulillah, kusan dai duk wanda ya yi karatun allo a nan nahiyar Rafuka ta wajen wannan makaranta, za a ga yanzu matasan da ke tasowa kusan kamar mu ne muka tsare su a cikin sha'anin karatu.
Ko ka ba da horo na karatun addinin
Eh, karatun Alƙur'ani. To a wannan ne shine abin ya shiga zuciyarmu har ya zama to duk inda muka nufa a cikin sha'anin kishin addini da koyarwa da kuma nasihohin da iyaye ke yi da malamai na cewa duk abin da zai yi mutum zai yi, to lalle ya zamanto a gaskiyar shi te gaba.
addini Gaskiya ne.
Kuma domin kamar shi abin da mahaifinmu ke cewa, idan har gaskiyar ka te gaba, ko da wani abu ya same ka, to ana iya cewa kuskure ne, ba halinka ba ne ba.
Gaskiya ne.
To wanda shi kanshi wannan dama koyarwar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce.
Sallallahu.
Cewa mutum ya zama mutum mai gaskiya. Ita gaskiya ita ke jaruwa zuwa aikin alheri har zuwa aljanna. Ita kuma ƙarya ita kuma tana da kaiwa zuwa wuta ne, Allah ya kiyaye mu.
Na'am. To wannan karatu na tsangaya da kuka horar da ɗalibai, kun fara shi ne kafin ka fara aiki a ita ma'aikatar ayyuka da gidaje, ko bayan ka fara?
Eh, lokacin ina ganin muna cikin, bayan mun gama secondary school, ina ga mun shiga poly ne, sannan shi aka buɗe wannan makaranta.
Masha Allah.
That means wajen 1980, 1889 ne.
89.
80, before 89 ne, domin ai na gama ma poly 1988.
Masha Allah.
To kaga before 88, duk lokacin da muke makarantar allo, ai muke koyarwa a cikin makarantar abin ga allo, to muna makarantar poly ne. In muka je muka dawo, tun da dama mu ma akasari ana zama da yamma, kuma in makarantar boko kai, in aka je aka yi makarantar boko aka dawo ana zama. In Asabar Lahadi ne kuma, to mu ma muna nan bakin gwargwado ana dan kula da su ɗalibai, bayan mu ma ko muna karatu a wurin.
Masha Allah. A wurin.
Eh, insha Allah.
To Masha Allah.
Eh, duk da dai ba hannun shi muka sauka ba. Mun sauka a wajen Malam Muhammadu ne. Shi ne ana ce mashi Alaramma na nan bakin hili.
Masha Allah.
Filin ƙwallo.
To ranka ya daɗe, idan aka yi maganar injiniyarin, abubuwa ne ko kuma wani abu ne wanda ke da nasaba da kula da wasu al'amura da kuma aiki da ƙwaƙwalwa. To a shi wannan karatu da kai na tsangaya da kuma shi wannan aiki, shi wannan aiki bai shiga cikin shafin koyar da ɗalibai ba, ko ya ɗan sa ma tangarɗa?
Haka yake. Eh, a gaskiya ni lokacin da na yi je university, sai na ga cewa muna da wide range, wato faɗaɗawa wajen aiki, domin abin da ni na karanta shine civil engineer. To da na duk karanta civil engineering, sai na ga akwai courses da kowane course mutum ya tsaya ya riƙe shi, to wannan course ɗin ma hanya ce ɗaya wadda zai iya cin abinci da ita.
Gaskiya ne.
Domin da na je sai na tadda cewa muna structures, sai na ga mutum idan ya fito zai iya zama structural engineer wanda ke kula da sha'anin gidaje.
Gaskiya ne.
To da kuma na duba akwai ana koya mana water resources, ana koya mana irrigation, ana koya mana survey da sauransu. Sai na ga akwai wurare da yawa da mutum zai faɗaɗa. To ko bakin gwargwado dai da abin da aka koyas mukan fahimta. Dan lokacin da ina level 2, kusan a civil engineering din ne suka ba ma best student, wanda ni ba a ma san ba saboda ina dai ne a poly, a university din. In na shiga na fito, na shiga na fito, sai kawai aka daga cewa wai ni ne best student a lokacin. To jama'a lokacin ne suka sani cewa eh.
Ikon Allah.
To kuma ni abin da nake gani, duk in aka koya mana aiki wannan satin, to kafin malami ya koma next lecture, to cikin bakin gwargwado na yi bitar wannan abin.
Ikon Allah.
Eh, so kafin abin ga sai ya zama to Kuma muna ɗan haɗa 'yan uwa, muna fahimtar da su abin da Allah ya fahimtar
Fahimtar da su abin da Allah ya sani. To, masha Allah. To, masu kallon mu, kar ku manta muna cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shiri ne wanda kacokam kuna kallon shi ne daga tashar Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka. Kuma muna zanta da Injiniya Haji Usaini Abubakar, wanda ke nan Ƙofar Sauri, ko kuma in ce jihar Katsina. To, ranka ya daɗe.
Kuma ka yi man tambaya, shi wannan ya shahi karantawar da muke da sauransu ko?
Masha Allah, eh.
So shi alal hakika, tunda shi akasarin waɗanda muke ɗauka a makarantar dama mutanen gari ne. To kaga in an taso aiki ne muke zuwa ainihin makaranta.
A koyar da su.
In kuma ana ko wajen karatu ne, shi ma in an taso mu da su ma ɗaliban da aka taso, tunda ƙannen mu ne, su ma sai mu haɗu da su, zamanto muna tallafa mashi malamin a wajen koyarwa.
Wato wancan bai taɓa wannan ba.
Wannan abu ne ya shiga zuciyar mu, wannan bai taɓa wannan So shine.
To, masha Allah. To, a harkoki na fannin injiniyar, wanda kuma ya shafi harkar ayyuka a wato ma'aikata ayyuka da gidaje ta ƙasa baki ɗaya ta tarayyar Najeriya, akwai abin da ya taɓa baka nasabi ko kuma ya taɓa baka mamaki a lokacin da kake gudanar da aiki?
To, ni abin da nake gani wajen sha'anin aiki, duk abin da mutum za yi, to ya yi shi da gaske. Kuma ya zamanto abin nan da yake yi ya sanya shi a zuciyar shi cewa yana yi ne don taimaka ma al'umma. Ya zamanto ya sa al'umma gaba, to shine zai ci nasara. Sannan duk alherin da ya biyo baya, to shi ma sai ya zamanto shine secondary abin gan shi.
Gaskiya ne.
Amma duk lokacin da mutum ya zamanto ba aikin ne ya sanya gaba ba, buƙatar shi ne ya sanya gaba, to za ka gani kullum abubuwa suna taɓarɓarewa. Amma in dai Allah ya taimaki mutum ya sanya zuciyar shi aikin ne gaba na jama'a su amfana, sannan abin da ya biyo baya ya same shi na alheri, to ta nan ne ake cin nasara insha Allah.
To, fannin injiniyarin sai na ga kaman kana ɓangaren ayyuka da gidaje, sannan kuma ka yi magana cewa ka taɓa yin aiki ko kuma kana aiki a ma'aikata wadda ke kula da gyara hanyoyi.
Kasan shi in ka karanta civil engineering, to civil engineering kamar nake gaya ma akwai ɓangaren structures. To ɓangaren structures ɗin nan ya shahi gidaje ne, aikin gada ne, duk abin da ya shahi kankare, wanda idan aka sanya abu aka fiddo surar shi, to me zai tsaida shi?
Ikon Allah.
Kamar misali a ce mutum ne, ai ka ga mutum ba tsoka ba ne kaɗai, akwai ƙashi jikinsa.
Ƙwarai ko.
To wannan ƙashin da ke ɗauke da mutum, to shine shi structural engineer, wato civil engineer, zai duba ya gani in an zana, kamar architect in ya zana abu.
Ya zana, gaskiya.
Yawa, to idan ya zana, menene ƙarahunan da za su iya ɗaukar shi? To shine aiki shi civil engineer. To shi yasa wani lokaci sai mu zama to ɓangaren gidaje, wani kuma ɓangaren sai ka ga mun zamo ɓangaren hanya.
Ɓangaren Hanya.
Domin ɓangaren hanya ainihin shine aikin primary assignment da nake yi.
Na gane.
Duk sha'anin aikin hanya, ya za a yi hanya ya zamanto ta zama mai inganci, to shine ainihin abin da nake aiki a kansa. To amma shi kan shi wani lokaci in muka ɗan samu fursa, to mukan ɗan sanya hannu, saboda karatun da na yi sai na gani ya bani dama ina iya zama surveyor. Kuma a cikin aikin da nake yi akwai aikin surveyor.
Gaskiya ne.
To sai ya zamanto wannan aikin surveyor ɗin sai ya zamanto ni ma na fahimce shi, har ina iya wani ma in ya gani sai ya ce man surveyor ne.
Gaskiya ne.
Wani lokaci kuma idan mutum ya ga ina hudda a matsayin structural engineer, sai a yi tsammanin ko structural engineer na karanta.
Gaskiya ne.
To haka ma abin da ya shafi aikin hanya, wanda kuma shine nake ma ainihin aiki akan shi.
Masha Allah.
To cikin ikon Allah muke
To, Alhaji Usaini Abubakar, mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa a cikin wannan shiri. Idan aka dawo kan maganar bincike da wannan shiri yayi, kana da nasaba da hannu wajen ganin cewa an taimaki addinin Musulunci, musamman ta fuskar karance-karance, kamar yadda ka fara faɗa. Me ya baka sha'awa ka zurfafa cikin tallafawa ita wannan harka?
To a zahirin gaskiya, mu abin da muka gani, kamar yadda addinin mu shine addinin Musulunci, abin alfaharin mu. Duk in ana son al'umma ta zamanto ta zama al'umma ta gari, to lalle ta zamanto tana da foundation.
Gaskiya ne.
Kuma na tarbiyya. Kuma tarbiyyar nan da muka tashi, babban inda za a same ta shine a cikin addini. To shi ya sanya da muka tashi muka ga cewa Allah ya ba mu zuri'a, to labudda ya zamanto mun sanya al'ummanmu da al'ummar jama'a akan turba wanda foundation ɗin shi shine addini. Idan mutum, duk lokacin da mutum ya zamanto ya samu tarbiyya ta addini, to duk inda ya shiga, to wannan addini shine zai riƙa jagorancinsa.
Ikon Allah.
Ba son zuciyar shi ba.
Gaskiya ne.
Eh, amma in har ya zamanto baya da tarbiyya ta addini, to duk inda za a yi da hukuncin da za a yi, to zai zamanto son zuciya ne za a yi. To idan ko zuciya zamanto ita ce ake bi, to labudda zuciya za ta iya kai mutum ga halaka. Amma in har kana da guidance, kamar yanzu mu kaga a cikin sha'anin zamantakewar mu ta rayuwa, ba sun ƙirƙiri constitution ba? To ai kaga babban abu na abin da mutum zai ƙudurce da shi shine Alƙur'ani da hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, koyarwar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan mutum ya zama to ya samu wannan foundation ɗin, to lalle ne za a samu al'umma ta gari.
Gaskiya ne.
Wanda baki ɗaya duk bayanin da mutum za yi na zama mutumin kirki, addini ya tarbiyyantar da mu shi.
Gaskiya ne, gaskiya.
Idan kaga har mutum ya lalace, to ya kauce ma ainihin koyarwa ce. To shi yasa ya muka ga cewa ya kamata a gina al'umma a bisa wannan.
Gaskiya ne.
Eh, shi yasa muke ganin cewa abin da Allah ya yassare cewa da mu da 'ya'yayenmu da sauran 'yan uwa da aminan arzika ya zamanto an duƙufa kan wannan.
Na'am. To baya ga karance-karance da kuka koyar da ɗalibai, mu so mu ji akwai wani abu wanda ya nasaba da taimakon al'umma wanda kuka yi a ba shi ƙarfi?
To shi kamar yadda nake gaya maka, idan har aka ce ka samu tarbiyya ta addini, to zai zamanto ɗabi'o'inka ana buƙatar ya zamanto ɗabi'o'in Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Domin shi ne Allah ya gaya mana cewa a cikin sha'anin shi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin koyi gare mu baki ɗaya. To shi kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga makarimul akhlaq ɗin shi. Shi ɗabi'an ma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen shi ba ka zowa a ce ma babu. Shi yasa har ma malamai ke cewa ita la da ake faɗi, inda ba dan ta cikin tana ta shahada ba ma, shi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka taɓa samun shi ya ce ma babu, babu.
Allahu
To wannan ɗabi'o'i na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da muke ƙoƙari muna fatan Allah ya sanya mu cikin masu koyi da su, shi ya sanya muke ganin makarimul akhlaq nashi.
Na'am.
Da dai mu an ce dai ka yi koyi da shi bakin gwargwadon ikonka ko?
Na'am.
To muke ƙoƙarin ya zamanto an kamanta da irin koyarwar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin kyautarsa, irin yadda yake son al'umma su haɗu su zamanto abu ɗaya.
Na'am.
Domin shi ma duk abin da baki ɗaya na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗabi'o'insa, a zamanto ana kamantawa bakin gwargwado. Domin in har mutum na kamantawa, to shine zai zamanto ya samu kyakkyawar rayuwa.
Na'am.
Kamar shi kanshi Shehu Ibrahim yake cewa inda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka, to shi ma nan yake takawa.
Na'am. Na'am. Ikon Allah.
Domin za ka ga wani lokaci Shehu Ibrahim in an zo gidansa an kawo wani abin alheri, baki ɗaya ma yana rabar da shi.
Ikon Allah.
Har ma wani lokaci sai an ga ya za a yi a shigar da wani abu a cikin gida.
Allahu akbar.
Wanda shi kuma wannan ɗabi'a ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za ka iya samun Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ma akwai wani abu na daga kuɗi wanda yake aje a gidansa, ba zai iya kwanciya ba sai an rabar da shi.
Allahu akbar.
To yana dai daga cikin, kamar yadda na ce maka, koyarwar addini da ita ta ba da dama. Shi kuma shi kanshi addinin, ka san ya ɗauki abin hawa-hawa. Wani matsayinsa an ce ana kamar da aka tambaya, menene za ka ciyas? Aka ce abin da ka ɗan yi cika cika ka rage ko?
Gaskiya ne.
To kaga wani na iya ɗaukar wannan matsayin, wani kuma na iya ɗaukar shi ainihin ɗabi'a Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kaga shi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yanzu Sayyidina Abubakar, lokacin da aka zo ana tattara abubuwa baki ɗaya na sadaka, lokacin za a je yaƙi, gudunmuwa kai.
Na'am. Na'am.
Kaga da aka tambaye shi me ya bari, sai ya ce ya bar masa Allah da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
A gani dai abin da in dai har zai yi amfani a wani wuri, to ya ɗauko shi ya haɗa da shi.
Ya ba da.
Eh.
Na'am.
Wasu sahabbai kuma suka raba biyu, wasu sahabbai kowanne ya kawo gwargwadon iyakar abin da yake kawowa.
Ikon
To shi Musulunci faɗi ke gare shi.
Gaskiya ne.
Kowa gwargwadon abin da Allah ya sanya zuciyar shi ya ji za ta iya ɗauka. To ba tare da kuma in ya yi abin Ya dawo yana da dama akan shi ba. To duk Musulunci ya ajiye mu wannan ɗabi'o'i da tarbiyoyi wanda idan har muka atsa kan shi, to za mu zanna lahiya. Ai haka yana ɗaya cikin abin da ya sanya ma aka ce a yi zakka.
Gaskiya ne.
Ka gani? Domin ita zakka tana, kamar yadda aka ce, tana ma tsarkake dukiya, kuma yana daga hikimarta da kuma kyauta ita kanta. Duk lokacin da ka samu abu, ya zamanto abin nan da ka samu ba naka ba ne kai ɗaya, na jama'a ne, to ka kawo wani babban ginshiki.
Ikon Allah.
Domin ita kanta in ka yanzu misali, in abin da in na samu ne, ba samu na ba ne ni kaɗai, kai ma samun ka ne. Ashe kullum addu'a ka da kake ni in samu.
Gaskiya ne.
Saboda samu na samun ka ne.
Gaskiya ne.
Amma duk lokacin da ya zamanto samun ka samun ka ne ko samu na samu na ne, kullum za ka gargaɗi ni ba ni yin wani abin da zai taimaka maka, kai kuma ba ka yin wani abin da za taimaka mani.
Gaskiya ne.
Amma in ya zamanto na samu na taimaka maka, kullum fatan ka Allah ya sa in samu.
Gaskiya ne.
Ni ma fata na kai ma Allah ya sa ka samu.
Ikon Allah.
Shi ya sanya shi ɗan Qur'ani ke ta'awunu alal birri wat taqwa wala ta'awunu alal ismi wal udwan.
To masha Allah. To mun gode ƙwarai da gaske, Alhaji Usaini Abubakar, injiniya, ƙwararre injiniya akan harkokin wato ayyuka da gidaje da kuma ranka ya daɗe. Masu kallon mu za su so su ji akwai wata ƙungiya da kuka buɗe wadda take da nasaba da koyar da ɗalibai ko kuma wani abu wanda ya shafi al'umma, ko kawai kuna gudanar da abubuwan ku yanda tsari ya zo?
To kamar yadda mu muka tashi, ka san ita sha'anin tashin da muka yi, za ka ga makaranta allo ce ake yi.
Gaskiya ne.
Idan aka yi makarantar allo, sai dai a ce makarantar malam wani, makarantar wane wani, amma babu wani abu daban kamar ƙungiya.
Gaskiya ne.
To amma yanzu da zamani ne ya taho, sai ya zamanto makarantar allon ko makarantar islamiyya ce ko wane, sai a ce mata sai an mata rijista. To wannan ne dalilin da ya sanya har ma muka ga cewa ita mai samu makarantar allo wanda zai zamanto kuma an ba ta suna, kuma sunan nan akwai wani babban sharifi, ana ce masa Sharif Idris. Da ya zo muke gaya mishi irin gurinmu na cewa muna son da mu da 'ya'yayenmu da sauran zuri'anmu su zama zamanto mahaddata Alƙur'ani.
Ikon Allah.
Sai ya ce to ai ya ma kafa makaranta, kuma daga baya ya bata suna Nurul Muhammadiyya.
Masha Allah.
Shi ainihin sharif ne, jikan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ana ce mashi Sharif Idris.
Ikon Allah.
To shine da ya ziyarce mu ya bata suna Nurul. To akan haka aka je inda ake rijista, aka yi mata rijista.
To mun gode ƙwarai da gaske.
To shine abin da ke faruwa.
To masu kallon mu, ina ga ana gwada mana lokaci ya yi halinsa, amma kamun mu rufe tabarmar shirin, mu so mu ji wane irin kira za ka yi musamman ga al'ummar Najeriya, musamman matasa maza da mata.
To babban abin da zan kira zuwa ga al'umma shine mu riƙe Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine riƙon addini, wanda ta nan ne za mu samu tarbiyya da mu'amala ingantacciya.
Gaskiya ne.
Wannan shine babban kira na, domin aka ce wannan Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to duk wani son zuciya da wani abu daban duk ya fita in ba koya Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba.
Gaskiya ne.
Domin in aka riga aka riƙe wannan, to matuƙar mutum bai yi son zuciyar shi ba, to kullum rayuwar shi tana cikin haske kuma tana cikin natsuwa.
Gaskiya ne. To kana da wani kira ga ko masu hannu da shuni wajen ganin cewa an taimaki al'umma, musamman kamar yadda kuke ba da gudunmawarku?
To shi babban abu, shi Allah ya raba al'amurra baki ɗaya ga halittarsa bakin gwargwado.
Gaskiya ne.
Kamar abin da ya shafi mai kuɗi, yana da ainihin abin da zai yi a cikin addini.
Gaskiya ne.
Shi ma sarakuna suna da abin da za su yi gwargwado a cikin tarbiyyar al'umma. Haka ma su kansu talakawan, su ma suna da abin da za su yi gwargwado. To inda a ce kowa zai zo ya sa hannu a cikin kamar lokacin da muka tashi, ai kaga ana karatun addini, kowa za ka ga yadda ake girmama malamin addini. Malami a cikin unguwa shine ma ke hukunci.
Gaskiya ne.
Shi ke hukunci. Za ka ga wasu ma malaman, za ka ga a da su ne ma alƙalai, su ne sarakuna.
Gaskiya ne.
Shi ya sanya za ka ga ƙasa ta zanna lafiya.
Ikon Allah.
Amma yanzu shi mai kuɗi ban ya ja ɓangaren shi daban, malami ma sai ya je wajen shi.
Wani lokaci zai iya samun wani abu. Amma da zai yi aikinsa, ya zamanto shi ba sai malami ya zo wajen shi ba, shi zai riƙa zuwa wajen malami, domin malami shine ke tare da Allah, shi ke tare da abubuwan da Allah da manzo Allah sun ce ga hannunsa suke. To kowa da malami da mai kuɗi su zo su riƙa tsuguna wajen shi malami, to ta nan za a samu tarbiyya da albarka a wuri. To amma ya zamanto malami duk abin da zai yi, yunwa ma wani lokaci sai ta kashe shi.
Ikon Allah.
Yana zanne ko domin ana cewa ai ulcer ta kashe malam wani da sauransu. Ai haka duk matsala ne na abin ga, amma mutane ne ba su yi aikin su ba. Zakkan nan da ana ba da ta ma akan lokaci da yadda ya kamata, la'alla kila za ta iya taimaka ma waɗannan mutane, domin shi Allah bai yi al'umma ɗaya ba. Wani ya yi shi da wadata, wani ko bai bashi ba. Shi ya sanya aka ce waɗannan su yi waɗannan. Shi yasa har Allah ma ke cewa zai bashi bashi. To ya za a ka ba Allah bashi? A yana nufin ka taimaka ma bayansa ne.
Gaskiya. Tashar Hausa Bakwai Tsagwayam ta zo daga Jamhuriyar Kamaru domin tattaunawa da ku. Me za ka ce da wannan tasha wadda ke karaɗa ƙasa 54?
To gaskiya sai in ce alhamdulillahi, domin a zahirin gaskiya tana ɗaya daga cikin tasha ko ta gaba wanda ta nuna kishinta da yadda ake gudanar da al'amura na addini, musamman ba alfahari ba, a matsayin godiya. A nan gidanmu muna da Sayyida Sa'adatu wanda take karantarwa, Allah ya ba ta ilimi bakin gwargwado, take ta faɗakar da al'umma da tafsiri, kuma suna daga cikin wanda suka zo suka shawarce mu cewa wannan abin da ake na alheri, me zai hana ba nan kaɗai ba, nahiyar duniya ma ta amfana da wannan alheri da ke gudana. So kaga rawan da suka taka rawa ce babba, wanda abu da yake kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ke cewa ballighu anni, ku isan man ko da aya ɗaya ce. To wannan kuma da ana yin shi bakin nan, sai suka ga cewa ya kamata a ce duniya ma ta amfana da wannan abin alheri da ke gudana da irin wannan fahimta ta Alƙur'ani da baiwa da Allah ya ba da.
a faɗaɗa
Suka zo suka shawarce mu, kuma muka amsa musu da wannan saboda ganin alheri ne. Shi ya sanya wannan muna godiya gare ta ƙwarai, kuma muna fata Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Allah kuma duk abin da zai zamanto na kuskure, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye ta baki ɗaya.
To amin.
Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana muwafaqa.
To amma To mun gode ƙwarai da gaske, Injiniya Hussaini Abubakar.
Allah ya karfafe mu da wannan.
Masu kallon mu duka-duka, a nan za mu dasa aya a wannan lokaci cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, inda muka tattauna da babban bakonmu na wannan makon. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wanda ke yada shirye-shiryen shi a dukkanin Afirka, wanda kuma yake zantawa da mutane daban-daban a cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Masu kallon mu, sai ku biyo mu domin jin a
Ba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa, kalla ka ga shirin naka ne ɗan.